Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da war haka. So it's another video to us da za mu yi magana akan tafiye-tafiye ko alama ko zane da ke da alaƙa da tafiye-tafiye. Kun gane? Ok, na tuna cewa ina da wata sanarwa ma ga waɗanda suke da buƙata. Ina tunanin zan buɗe class, amma sai na ga adadin yawan mutanen da suke so. Zan buɗe class da za mu yi karatu akan tafin hannu daga farkon azumi zuwa ƙarshen azumi. Don ina tunanin azumi zai wuya in yi bidiyo, ba zan yi bidiyo ba. Zai zamto cewa maybe ina hutu a wajen yin bidiyo, sai dai in consider akan wannan class ɗin nan. Amma akwai adadin mutanen da nake so in ga cewa sun kai. Idan kana buƙata, za ka iya samu na namba 07016333007. Wannan ita ce namba na. In kana buƙatar class ɗin nan, ba matsala, za ka iya magana. Da azumi ne kawai nake so mu yi. Daga yanzu February nan da muke ciki har zuwa ƙarshen February zai zamto cewa na registration ne, amma ya danganta da yawan mutane. In mutanen ba a kai yawan nan ba, gaskiya bai zama lallai za a yi karatun ba. Yawwa. So za mu yi karatu akan tafin hannu, akan zanen tafiye-tafiye. Mace akan duba hagunta, namiji ana duba daman shi, musamman a fagen harkar tafiye-tafiye. Yanzu kamar wannan da na sa hoton, in mace ce zai zamto cewa ba kya buƙatar wani ƙarin bayani, kawai gani za ki na yi. Amma in namiji ne, sai ka kalli hagunka. So akwai zanuka kamar haka da haka, sai zanuka kamar haka, sai haka, ko sai haka, sai haka. So waɗannan su ne zanukan da ɗaya daga cikinsu in ya bayyana muke fassara shi a matsayin zanen wannan zanen tafiye-tafiye. To haka yake. So nan da na ɗan yi circle ɗin shi haka, akan kira shi da moon. Sorry, the moon was not like inda ya tafi hakan nan. Haka moon yake. Ya za ka yi ka san cewa moon of moon is prominent? In aka ce is prominent, ma'ana is active, zai yi tasiri a dangane da rayuwanka. So in ya zamto nan hajan is straight, ka gane? So wannan kamar yanzu na wannan moon of moon ɗin shi is not active, gaskiya is not strong sosai. Amma ana so a ga cewa ɗan to haka, kun gane? So wannan shine za a ce the moon of moon ɗin shi is active, is prominent. So mu ɗauki layin nan na farko wanda yake kusa da bracelet, wannan kenan. So wannan yana maganar za ka yi rayuwa a yankin Asia. Japan, South Korea, Taiwan, Philippines, Saudi Arabia, Philippines, India, China, duk Asian countries ne. Dubai, bayan Dubai irin su Qatar, irin su Saudi Arabia, su Morocco, ai ba Morocco ba, Turkiya, wannan duk Asian countries ne. In kana da zane a nan gurin, so za ka yi rayuwa a wannan yankin. Duk wani zane da ya bayyana a nan, ko a haka yake, ko a haka yake, ko a ya yake dai, in dai zane ne dai kamar yadda na zana ɗin nan, za ka yi rayuwa a Asian country. To mu ce Asians misali, Asian countries, mu bari a A kawai, Asian countries kenan, wannan shi yake representing. So ƙasa da shi wannan zanen na farkon, kamar jan nan, in akwai wannan jan yana kusa da bracelet, ko kuma shi ɗayan nan shi ma yana kusa da bracelet. So yana maganar South East countries, kun gane? South East countries kuma su ma ai yankin Asia ne ko? Abin da yake representing kenan. So in dai ya zamto cewa kana da shi, Ka ga cewa kana gida kamar Afirka haka kana zaune, to lokacin tafiyan ne bai zo ba. In kuma ka ga kana da shi still kuma kana da burin tafiyan, zai wuya kana da shi ma ya zamto ba ka burin barin ƙasa ko tafiya zuwa wata ƙasa. Akwai wanda ya taɓa ganin hannuna ni ma sai ya ce, "Calypso, kana ƙoƙari, ina ganin videos ɗinka sosai, karanta min hannu." Na karanta mishi, sai shi ma sai ya ce min, "To ni ma bari na karanta ma hannu." Da ya buɗe hannuna sai ya ce, "Kana so ka bar ƙasar nan." Sai na yi dariya. So a nawa karatun ni na san inda ya dosa, na kuma san me ya yi la'akari da shi kuma me ya gani. Kun gane? To shi ne dai a taƙaice, ba labari na zo in bayar ba. So in kana da zanen nan, wannan yana maganar Europe ne, European countries. Mutanen da suke Europe ko suka tafi Europe za su ga cewa akwai wanda za ka samu duk yana da waɗannan zanukan. Ni kamar ni a hannuna duk waɗannan zanukan ina da su duka na kowane yanki. So kenan nan gaba a rayuwana zai zamto cewa zan yi ɗan yawace-yawace zuwa wasu ƙasashe. Kun gane? So wannan Europe yake representing. Europe kuma mun san yankunan da suke Europe, irin su Italy, irin su France, ga su nan dai da yawa ƙasashen Europe ɗin. Suna ɗaya daga cikin wanda ni ba wani son su nake ba gaskiya. So mu nan Afirka muna cewa Turawan yamma ko? Turawan yamma ake ce musu kaman ko? To abin da yake representing kenan. Mutum zai yi rayuwa a yankunan Europe in kana da wannan. So sai gaba kuma, shin wasu shekaru ma za ka kasance a gurin? How many years za ka iya spending? Wannan kuma ana la'akari da yawan tsayin layin ne, kun gane? Tsayin layin abin da ake la'akari da shi kenan. So kamar wannan na farkon Asian line ɗin nan ko wannan ko wannan ɗin ko wannan. So yana representing mutum zai ɗauki dogon lokaci a can gurin. Irin shekarun da ba za su gaza ƙasa da 10 sosai ba. Kun gane? Daga sama da 5 dai a taƙaice. Amma in zanen dama ya zo ya taɓa lifeline. So in ya taɓa lifeline, so wannan yana wani ma'anan daban kuma. Kun gane? So sai wa'innan. Shi wannan yana nuna cewa short travel ne. Kuma ko da misali ka je gurin ba za ka daɗe can sosai ba, haka dawo gida. Kuma su gurin wannan area ɗin ana gani akan mutumin da misali zai je African countries. Kun gane? African countries ne. Saboda na African ne su ne da farko-farko, Asian dama su ne can ƙasa-ƙasa. Kuma ni yawanci gaskiya ina karanta hannun mutane, na fi gani na Asians ɗin nan. To shi yasa direct kawai zan gaya ma mutum zai yi rayuwa a yankin Larabawa ko wani abu zai kai shi yankin Larabawa. Faƙat kawai. Za ka ga mutum ya ce, "Ai na taɓa zuwa aikin hajji, ai na taɓa zuwa aikin umra, ai na taɓa kaza, ai na taɓa kaza, ai dama na yi rayuwa a can, ai ko da ba a can nake." So wannan Afirka yake representing. Kuma still yana ɗan bayyana cewa za ka iya zuwa ɗaya daga cikin duk waɗannan ƙasashen duniya, amma kuma ba daɗewa za ka yi ba. Ba daɗewa za ka yi ba. Kun gane? Irin ɗan tafiya ne na ɗan ƙalilan ɗin lokaci. Abin da shi yake representing kenan. So in misali zane ya taho haka ya taɓa nan, wannan yana nuna cewa za ka yi zauna a Europe countries ina ga har ƙarshen rayuwa. Za ka daɗe a gurin kana rayuwa. Kuma za ka ga kuma ƙila kana da wannan ɗin amma kuma kana Afirka a zaune. Ko kana gida a zaune, ba maganar tafiya can wata ƙasa ko wani abu a tattare da kai. To zai wuya ka ga cewa har kai rayuwa ka gama baka wannan ba. Baka ziyarci wannan wurin ba. So sai wannan da na yi circle ɗin nan. Wannan yankin Amurka kenan. Za ka ziyarci Amurka. Yankunan duk suke da alaƙa da Amurka. So wannan shi ne abin da shi ma yake representing. So sai wani signing za ka yi considering da su. In ya Zamto akwai wani layi ko wani signing da ya fito tsakanin layi da layi, kun gane? Ko a jikin layi, yana sauyawa wannan layin ma'anan da ake kallon shi da shi. Kun gane? So kaman a ce ƙarshen layi sai yayi fish. Kun gane? Kamar misali a ce ina a ƙarshen layi kenan ko? Misali ai sai ya zamto ko ɗaya daga cikin kowane layi. Wannan dai duk da dai abu ne da zai wuya ka ga mutum da shi, amma dai ba a rasawa. Masu kallon bidiyo ɗin ɗaruruwan mutane ne. So ta iya yiwuwa wani za ka ga yana da shi ko wani naka. So ka ga ya canza layin ma'ana. In ya zamto kana da bracket line haka, so shi ma still abin da yake representing yana magana cewa abu ne mara kyau. Don ko ka tafi ma wata ƙasar kenan kana da wannan, da alaman cewa wani abu da baka shirya ya dawo da kai ba zai dawo da kai. Wani abu babba da zai sa ka juyo, zai juyo da kai. So shi wannan na fish ɗin shi ma dai akwai abin da yake representing, wannan na sassauya muku ne. So a three points akwai abin da akan iya dubawa. So akan duba Jupiter, akan duba Saturn, sai kuma ana duba Sun. Sun da Saturn da Jupiter su ma akan yi duba da su akan hukuncin tafiye-tafiye. In ka daɗe dama kana bibiyan bidiyo na tun da kusan cewa na taɓa karatu akan zanen tafiye-tafiye, ko kuma still a wasu zanuka na yi magana a sai ku ji na ce ai wannan alama ne zuwa wata ƙasa, ko alama ne na rayuwa a wata ƙasa, ko wani abu makamancin haka. So wanda misali nashi ya taso daga Sun sai nan, wannan yana nuna cewa zai samu nasara a aikin shi, zai samu ɗaukaka a aikin shi, amma kuma a wata ƙasa. Ko da ƙwadago kake a wannan ƙasar, sai ka zo ka yi suna, ka shahara. Abin da yake representing kenan. So da Saturn da Jupiter sukan iya ba da labarin kusan makamanceceniyar juna a harkar tafiye-tafiye. In daga Sun ne, sorry, daga Saturn ne ya yi haka, ko daga nan ya yi haka. So yana nuna cewa ka mallaki kadarori ne. Kun gane? Alama ne ita kuma da take nuna za ka mallaki kadarori, amma a wasu yankunan ƙasashe. So wasu yankunan ƙasashe da shi duk ƙasar da ka tsinci kanka. Kun gane? Duk ƙasar da ka tsinci kanka zai iya zamto cewa ka iya samun shahara ko ɗaukaka a wannan gurin, kuma ka mallaki kadarori. Wanda suke irin rayuwar nan a wata ƙasa za su iya gaskata maganganuna, sakamakon sun kalli hannunsu za su ga alamar nan. Wanda yake ganin ƙarya ne ko ba haka ba ne, to wannan ya sani ilimi ne, karatu ne, zama ake a aji a koya. Ba zama ake a TikTok a ta comment ba, ko kuma a Instagram ko a other social media platform. Number na ga ta nan 07016333007. In baka subscribe mun ba, ka je ka subscribe, ka kalli bidiyo, za ka ga ba akwai wanda sai da ka san da kai nake magana, kuma ba ban san ka ba. Amma sai ka ga baki ɗaya kamar kai nake tattaunawa da shi. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.